Mai kallon tashar haɗin kan al'umma Unity TV, barkanmu da zuwa cikin shirin Najeriya a ƙarshen mako. Shirin Najeriya a ƙarshen mako shiri ne da ke wayar maka da kai akan abubuwan da suka jibanci tattalin arziki, siyasa, zamantakewa, lafiya da ma ilimi da kuma har ma da rayuwar matasa. A kowane mako Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ne, ko in ce Abdulhafiz Abdullahi Fago, shi yake maka lale marhaban zuwa cikin shirin. A yau a cikin shirin ina tare da Dr. Isa Abdullahi. Dakta, barka da shigowa.
Assalamu alaikum Abdulhafiz, barkanmu da warhaka, masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da warhaka.
Barka da Dakta, barka da shigowa shirin Najeriya a ƙarshen mako.
Masha Allah.
Dakta malami ne a jami'ar tarayya da ke Kashere kuma mai sharhi yau da kullum akan al'amuran yau da kullum. To kuma masani ne a ɓangaren da ya jibanci tattalin arziki. Kai daga ji ka in muka ce tattalin arziki, to na san za ka san cewa za mu tattauna ne akan abin da ya jibanci tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa. Yau ba za mu duba a labaran da suka yi shura ba, domin a makon da muke ban kwana da shi abubuwan ma da suka fi jan hankali shine game da tsadar rayuwa, Dakta.
Masha Allah.
Domin akwai tsadar, an samu tsadar rayuwa, za ka samu a wasu jihohin ma tsaba talakawa sun fusata har sun fito a kan titi suna zanga-zanga da nuna cewa suna cikin damuwa da halin ƙunci, waɗanda za ka samu a wasu yankin ma wani yanzu ma talaka cin abinci sau uku ma ya gagare shi, wani ya yi bankwana da wannan. Ga kuma musamman muka da nan arewa, har babban bankin duniya yake mana barazana da cewa akwai jihohi guda bakwai waɗanda za su kasance suna cikin matsalar yunwa, matsananciyar yunwa har zuwa ƙarshen watan Mayu. To Dakta, me ya kawo wannan matsalar tattalin arziki ko kuma ce tsadar rayuwa a Najeriya da muke ciki yanzu?
So alhamdulillah, wato Abdulhafiz, gaskiya matsalar Najeriya tana da yawa. Musamman abin da aka shafi tattalin arziki, wanda matsaloli ne wanda masana da yawa suka dinga haskawa tun daga lokaci mai yawa, suna nuna cewa idan ba a yi hankali ba abu kaza na iya faruwa. Ba zan manta ba, a tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, Sarki Muhammadu Sanusi, ya taɓa cewa yanayin yadda ake gudanar da tattalin arzikin Najeriya, musamman da ya korafi akan wasu kuɗi a lokacin da yake gwamnan banki, cewa sama da naira, sama da dala biliyan 20 fa ya ɓata a asusun gwamnatin Najeriya.
Tabbas.
To kaga yau in ka ɗau wannan biliyan 20 ka mai da shi naira, ya kai tiriliyan 20. Ya ma fi 20, zai kai tiriliyan 30 wannan kuɗin wanda aka ɓatar da shi, aka yi wasa da shi.
Wannan kuɗin da ya ɓata. Ya ɓatar da
To kaga kuma na sani na tuna ya ce idan fa ba mu yi hankali ba fa waɗannan abun fa za su tambaye mu. Ya faɗi wancan magana.
Ya faɗa, tabbas ya faɗa.
To banda nan akwai wata masaniya haka, ita ma Ngozi Okonjo-Iweala, wanda ta yi tsohuwar ministar kuɗi ta Najeriya kuma shugaban hukumar kasuwanci ta duniya a yanzu, wanda ita ma ta riƙe ma'aikatar kuɗi da kuma tattalin arziki na Najeriya. Ta yi hannunka mai sanda da shagube akan yadda ake gudanar da tattalin arzikin Najeriya a dogon lokaci. Cewa yadda muke gudanar da tattalin arzikinmu za mu shiga matsaloli masu yawa ɗan nan da lokaci ba mai yawa ba. To kaga ko mu da muke sharhi akan tattalin arziki da kuma nazarinsa a jami'a, mun sha a kafafen yaɗa labaru mu ce a fa yi hankali fa, mu ankare fa, matsaloli kaza suna iya tasowa.
Wato ana hango su, ana haskawa.
Ana hango su, abu ne ga su a fili kawai ana ganin su.
Na'am.
Saboda haka wannan ba wani abu ba ne in mun shige shi dama yana nan za mu shiga. To kuma a cikin matsalolinmu na tattalin arzikin nan a yau, ni zan iya kasa mana su zuwa biyu.
Na'am.
Wato remote and immediate, wato wanda tintintini mun gado su muka shigo yanzu, da kuma wanda yanzu ta haifar yauwa yanzu muka samu a yanzu.
Eh. Na'am. Muka same su.
To mu je ga waɗanda tintintini suna nan.
Na'am.
Kaga na farko na yi mana maganan fancakalar da arzikin da muke da shi.
Eh.
A shekara ta 2009, lokacin marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa, kuɗin da yake asusun Najeriya na ƙasashen waje, wato foreign reserve, ya kai dalar Amurka kamar biliyan 60 da wani abu.
Na'am. Ƙasa Umaru Yar'adua. Na'am. Biliyan 60.
Biliyan 60 da wani abu dala. Kaga yau zai kai kamar tiriliyan 70 80 wannan kuɗin a ajiye.
Tiriliyoyin nerori ne ta naira.
To ya Allah, me muka yi da su, me muka yi da su? Wanda kuɗaɗe ne fa wanda idan duniya za ta maka lissafi.
Eh.
Akwai lokacin da ake ta cewa a cikin waɗannan kuɗaɗe, kafin nan ma gwamnatin Obasanjo da aka bincike ta a gwamnatin Yar'aduwar, sai aka samu cewa An kashe sama da dala biliyan 16 don a samu dala biliyan 16 don a samar da wutar lantarki a Najeriya, amma babu wutan, babu alamar wutar.
Dala. Wato kuɗin sun yi ɓatan dabo, an karkatar da su kenan.
An karkatar da su, ba a gansu Ba a kuma ga wutar ba.
ba a gansu ba.
To saboda haka kaga masana suka ce a wancan lokacin biliyan 16 yana iya ba Afirka ta Yamma gaba ɗaya wuta, ba Najeriya kawai ba.
West Africa.
West Africa. To kaga mun yi wannan abin ya kasance mun yi wasa da arzikin da yake cikin ƙasar nan.
Tabbas.
To kuma wancan dalar Amurka biliyan 60 da wani abu da yake foreign reserve na Najeriya, aka neme shi aka rasa.
Rasa shi ma aka nemi shi aka rasa.
To me aka yi da shi? Sai Allah. Abin da ake cewa an yi da shi, to ina yake? Saboda haka kuɗin ya ɓata kuma aikin ya ɓata. Saboda haka kaga wa'yancan kuɗaɗe, duk ƙasan da ka gansu ba su shiga wa'yannan matsaloli irin ne da mu muke ciki ba. Sun yi amfani da damar wancan lokacin da suka samu ɗumbin kuɗaɗe, suka gina tubalin tattalin arzikinsu ya zamanto a tsaye daram. Ɗan ƙaramin tangarɗa ba zai sa tattalin arzikinsu ya girgiza ba. Yanzu bari in baka misalin ƙasar Saudiya. Yau naira sai ka tisa naira kamar 300 yake siya maka riyal ɗaya.
A ƙasar Saudiya.
A ƙasar kuɗin Saudiya.
Saudiya.
Wanda ya zamanto da riyal ɗin nan kusan naira ne riyal. Naira ma ta fi riyal ƙarfi a wasu lokuta ma. Sai ka taro riyal ɗin ma da yawa kafin ka a baka naira ɗaya.
A baka naira ɗaya.
An yi wancan lokacin. An yi lokacin da riyal ɗin ta zo ta zama daidai da naira, naira ta zo daidai da riyal. To amma kuma yau sai ka haɗa naira 300 ka ɗauki riyal guda ɗaya. To kaga su sun yi amfani, ba zan manta ba, a wancan lokacin mu ana ce muna da kaman dalar Amurka biliyan 60 da wani abu a ajiye, suna da dalar Amurka biliyan 400 Saudiya.
Su wannan tasu.
Wannan a ajiye. To kaga su suna yin amfani ne da damar su. Ba zan ce Saudiya ba ta fi Najeriya arziki ba, ba ta fi mu arziki ba.
Ko?
Sun fi mu tattali ne da sanin ciwon kansu da kishin ƙasa. Ko da mun fi su yawa, mu kuma mun fi su hanyoyin kuɗaɗen da yawa. Ko ba haka ba? Mun fi su abubuwa na kuɗi da yawa a cikin ƙasa. Muna da yawa, ƙasar mu tana da yawan gaske. Mu muna da teku, su ba su da teku. Suna da rafi amma ba su da teku. Mu muna da rafuna kuma da yawa. Bayan haka muna da ma'adanai masu yawan gaske. Muna da ƙasar noma ko ina cikin Najeriya, su ba su da ƙasar noma. Kaga arzikin namu da bambanci da nasu. Muna da abubuwa da yawa wanda Saudiya ba ta da su. Kuma arzikin jama'a ma masu yawa, shi kansa ma wani arziki ne mai zaman kanshi, ba arziki da ya fi shi. To kaga duk waɗannan abubuwan ya kamata a ce yau Najeriya ta yi wa Saudiya fintinkau a arziki. To amma Saudiya ta mana rimi.
Rimi.
Saboda su sun yi tattalin nasu, mu mun yi wasa da namu. Daga cikin abubuwan daɗin da ba mu gyara ba har yanzu, Saudiya yau muna ta bamu kwatance da Saudiya domin su kusan sa'o'inmu ne a ɓangaren tattalin arziki da ƙarfi, dama ya kamata muna daidai da su To su kusan sa'o'inmu ne, irin su Malaysia, irin su Indonesia, duk wayannan duk sa'o'inmu ne, ba su wuce mu ba, mu ne kawai muka yi banza da kanmu muka koma ba.
ne.
To kaga Saudiya yau ba za ka ce sai su tona ɗanyen fetur su je su siyar da shi a waje su siyo tacece ba, ba sa Duk man da Saudiya take amfani da shi daga gida suke tacewa, Sai dai ma su tace su siyar da tacecce waje.
Ba sa yi. Gida take toshewa.
To kaga sun samu abin da ake kira value addition, sun ƙara wa abin da suke da shi daraja. Saboda haka wannan ya ba su manya-manyan hanyoyin kuɗaɗen shiga, ya azurta mutanen ƙasarsu. Sannan bayan haka ya samar da ayyuka wa talakawan ƙasarsu. To kaga mu ba mu yi wannan ba.
Ba mu yi ba.
Mu yanzu babu matatar man fetur a Najeriya.
Babu matatar mai. An ce da kafin zuwa ƙarshen shekarar nan ɗaya zai fara aiki.
To muna addu'a, mu yi addu'a, bari mu ci gaba da addu'a. Ko ba haka ba?
Haka yake.
Shekara an daɗe ana ruwa ƙasa na shanyewa, ko ba haka ba?
An daɗe ƙasa Kuma an daɗe ana gasa ba mu ga ƙaho ba.
Ana gasa ba mu ga ƙaho ba, ko ba haka ba? Saboda haka yanzu banda wannan, mu je ga kayayyakin masarufi. Mu ce abinci, Abin sha, irin kayan gwangwami, madara da su menene na abinci na cikin gida, akasari sai mun shigo da su daga waje.
Abinci. Wanda farkon zuwan shugaban ƙasa ma sai da ya ɗaga, kasan tsohon shugaban ƙasa a Muhammadu Buhari ya kulle boda ya kuma haramta shigo da wasu kayayyaki. Wanda shi shugaban ƙasa daga shigowan shi ya ɗaga waɗannan haramcin ga kayayyaki waɗanda sun kai guda 48, wanda kuma Yawanci wanda akwai kayan masarufin da kake magana akai, to ci gaba.
Akasari kayan masarufi ne ma akasarinsu, saboda ba mu wadatu ba a cikin gida. To kaga duk waɗannan ya kamata daga waɗannan kamfanonin ne da masana'antun talakawan ƙasa suke samun arziki. Saboda duk abin da zai yi tsada suna da kuɗin da za su biya. Abin ma ba zai yi tsada ba saboda dalilin tsadan ma bai zo ba.
Bai zo ba.
Domin dalilin tsadar shine yau a cikin wasu abubuwa za ka ga mutanen da suke aiki babu cikakken kuɗi a hannunsa za su siya, da yawa kuma babu aikin yin. Mutanen ƙauye kuma babu kayan noma da zai tallafe su. Ga kuma rikice-rikice da ke tasowa a ƙauyuka sanadiyar rashin abin da za a yi da rashin abinci. Duk abin da ke tada fitintunu a ƙauyuka rashin abinci ne da rashin sana'a. Ba wani abu ba ne, fitinan nan ta taso ne daga tattalin arziki kawai. To saboda haka kaga duk waɗannan abu ne da tun da ya kamata da mun sa su a kan tubalin tattalin arzikinmu kafin mu zo ga waɗannan matsalolin. To ba mu yi su ba. Su ne kuma za su ƙara wa naira daraja da ƙarfi, su ne kuma za su ƙara mana ƙarfin tattalin arziki. To ba mu yi ba. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da muka gado su. Kuma a da ɗin har yanzu gwamnatin da ta shuɗe, kamar yadda kai magana, ta rufe iyakokin ƙasa. Kuma ko a wancan lokacin mun yi ta faɗa musu cewa ba a rufe iyakar ƙasa fat ɗaya.
Kaɗan kaɗan.
Kaɗan ne, kaɗan kaɗan, in ji Balarabe ya ce shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan, gradual process ne. In an ɗan yi wannan misali yau, bari ba mu misali, inda shugaba Muhammadu Buhari a wancan lokacin ya ji shawarwari. Ni sai da ya rufe, ya rufe ɗaya, sai na ce to tun da ya rufe kar ya buɗe, domin in ya buɗe mun yi gaba ne muka yi baya, ko ba haka ba? Amma kafin ya rufe muka ce kar ya rufe, abu abin a hankali, bi a hankali. Misalin da nake so na bamu shine lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo mulki, muna shigowa, mu ɗauki yawan mutanen Najeriya mutum miliyan 200 da kaman 20 yanzu. Abin da muke shigowa, muna kwatanta Najeriya ne da ƙasashe kamar irin su mu ce Sweden miliyan 13, mu kasu kwatanta su da irin su Bulgaria miliyan ko 20 da wani abu. Bai fi jihar Lagos ba fa yawan wancan mutane, ba su fi jihar Lagos ba ko Kano ƙwaya ɗaya. Mu fuskanci ƙasar nan a yadda ƙasar take Katafariyar ƙasa ce, ba ƙasa 'yar ƙarama ba.
take, wato reality.
Abin da za mu yi, mu yi lissafi irin na ƙasashe manya-manya masu yawan jama'a. Saboda haka abin da nake magana a wannan waje shine kafin shugaba Buhari ya rufe iyaka, metric ton na shinkafa muna shigowa da shi a shekara kamar metric ton miliyan 7.5 metric ton.
Metric ton.
Jiragen ruwa ne, jibji jibgin jiragen ruwa shi muke shigowa da shi Najeriya. Ba shinkafa ne cikin cokali da za mu ce dan noman garma da na bayan fage na bayan ɗaki shine zai iya isan mutanen ƙasa ba. Saboda haka abin da nake so mu yi da a ilimance, a hankalce, a cikin nazari kuma da tsanaki, duk ƙasar da take duniya ba ta yadda ta saki noma da arzikinta na abinci wai sai wata ƙasa ta bata ba. Tunanin shugaba Muhammadu Buhari tunani ne mai kyau, kuma kishinsa a wannan ɓangare abu ne mai kyau, amma a yi shi a ilmance. Kar a yi shi da ƙarfi kawai da ci da ƙarfin tuwo, ba zai ba da ɗa mai ido ba, kuma ba zai ba mu abin da muke buƙata Ka gane?
ba. Ai bai ma haifar ɗin ba.
To matsalar da muke so shine, ka ga yau misali, nawa ne ƙarfinmu na noma shinkafa a wancan lokacin? A duka duka a lokacin bai wuce kaso 20 ba ne a cikin 100 na shinkafar da muke amfani da shi muke yi a Najeriya. To kuma ina muka samar da taki na noman da za mu samu shinkafa cikakke da zai mamu 80 a cikin 100? Ina muka samar da wadataccen ruwa na noman rani da na damuna? Ina muka samar da kayan feshi cikakku? Ina manoman da muka ba su babban jari da kowane mutum ɗaya zai noma abincin da jiha guda za ta ci? Ina wayannan manoman suke? Ina manya-manyan kayayyaki na zamani na tractor? Duk ƙasar da ka ganta take ciyar da kanta yau ba ta siyo abinci da waje. Wallahi ba da garma da fatanya aka noman nan ba. Mu sake koma ma mu yi wani. Duk wanda ya yaudare mu ya ce da ƙarfin cin tuwo ake wannan nomar, wallahi ya mana ƙarya. Ya yaudare mu, ya yi ƙarya, ya faɗi maganar da ba haka take ba, a ilmance ba haka ba ne, kuma a duniyance ba haka ba ne. Muka je ƙasar, to ai ƙarfin cin tuwo kenan, an koma kenan na zamanin jahiliya. Wannan kuma ba zai ba mu abin da muke buƙata ba. Ƙasar Thailand da ka ganta da take ciyar da Najeriya, ka haɗa Kano da Lagos sun yi ƙasar Thailand. Ba su kai Lagos da Kano ba ma.
Su ba haɗa biyu ɗin nan, Lagos da Kano, ta yi Thailand, amma sun yi amfani da damar da suke da ita. Ƙasar da suke da ita bata a raba Najeriya 10 bata ɗauki ɗaya ba.
In aka raba
A raba Najeriya 10 ba ta ɗaya ba, amma da ilimi suka yi amfani. Mu kuma har yau da ƙarfin cin tuwo muke aiki. Saboda haka ƙarfin cin tuwo, zan baka misali, kaman club ne na 'yan ball. Yau ka ɗauko club ɗin da suke tashe a duniya. Kullum ina ba da game theory a ɓangaren nazarin tattalin arziki ko ma ɗalibai. In ka ɗauko a misali, ka ce wanne ne manya-manyan club ɗin duniya? Kai ka fi ni sanin su. Kai ne ɗan saurayi sosai.
Wato ni Eh, to akwai mu ce Madrid ko
ko ba haka ba? To kaga To mu ce Madrid, mu ce Barcelona, ba su ne manya-manya ba? To manya-manyan club na duniya, idan za a yi gasa da su ko na ƙwallo na duniya, ba suna training ba?
Eh, suna yi.
Su ba da horo mai yawa, su ba da kuma abin da ake kira motivation, Bayan sun horar, su ba da abinci mai kyau, su ba da kiwon lafiya ma 'yan ƙwallon nasu, ko ba haka ba?
Sosai, sosai. Sosai.
Kuma sai sun tabbatar ɗan samari ne irin ka, ba wanda suka sha ruwa iri na ba, ko? Ko ba haka ba? Ana ba su a ba su.
Akwai setting age limit.
Akwai age da kana wucewa ma ya ce a irin wanda kashi ya fara tauri, a ce fita, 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 kai ka je ka zama coach a gefe a bayan fage, ko ba haka ba?
Ba Haka ne.
To sai mu muka ce to bari mu yi competition da Madrid, amma fa mu yan ƙwallon mu masu sai da ba na rena musu sana'a ba, 'yan gwangwan ne da 'yan buhu da masu abin nan akan yawo akan titi, ko ba haka ba, da masu babu training.
Babu training.
Kuma sai a ce ka ebo tsofaffi da iri na da wanda suka girme ni shekara 60, ko ba haka ba, amma kuma ba training.
Ba training.
A ce su za su buga da Madrid, ya kake gani?
A ina, ba zai ba.
Amma ina ga addu'a za ta ƙwace mu, ko?
Ai akwai abin da ba za a yi shi da addu'a ba.
To haka muke tafiya. Idan ya zo tattalin arziki, haka mu muke tafiya. Mu zo da abin da ba a shirye yake ba, wanda kai in an barka an ce kai da kanka, kai mai nazarin tattalin arziki, ka rantse da Allah akwai addu'ar da za a yi mu kamo irin wa'ancan, kai da kanka zaka ce wallahi babu addu'a da za a yi.
Babu, tabbas.
Kawai dai Allah kawai ya ba mu mafita.
Shi aiki na tafiya tare da addu'a ne.
Yawa, to ba mu yi amfani da ilimi da abin da ya kamata duniya take amfani da shi ba, kuma ba za mu ga abin da ya kamata a gani ba. Saboda haka wannan abu su kenan na da. To bari mu zo ga yanzu. Abubuwan da yau suka taso suka kawo matsalolin tsadar rayuwa, kaga wayancan duk su ne suka taru, sai suka zo suka ci gaba kuma da na yanzu.
Suka taru.
Iyaye ne suka haifar da 'ya'yansu. Wayancan su ne iyayen, to 'ya'yansu ne yanzu za mu gansu wanda suka haifar.
To na'am.
To kaga na farko, kaga mu ɗauko ta daga duniya gaba ɗaya. Mun samu matsaloli a shekaru 2020, corona.
Tabbas.
Ka san hatsarin corona ma tattalin arziki? Wallahi kamar HIV ne a jikin mutum.
Wato
Corona ta ma, ko ƙarya ce corona ko gaskiya ce, mu dai oho. Amma illar da corona ta ma tattalin arziki, wallahi is better to imagine than to experience. Abu ne da wanda hankalin mutum ma bai kamata ya je kanshi ba. Kaca kaca corona ta yi ma tattalin arzikin duniya.
Ta yi rugurugu.
Kuma bashin corona ne muke biya har yau a duniya.
Kuma dama ko lokacin corona an ta gaya mana cewa wani tanadi gwamnati ta yi
Za fa mu biya bashi, wallahi za mu biya bashi.
Post COVID, post COVID.
Za mu biya bashi. To biyan bashin corona ya taso. Ana nan ana ta fama, there is global inflation.
Sosai.
Hawa-hawan farashi ya shafi duniya gaba ɗaya.
Duniya gaba ɗaya, ba Najeriya.
Ba ƙasar da ba a hawa-hawan farashi yanzu, sai dai sauƙin wa'yansu ƙasan ya fi na wa'yansu, amma ana tsadar rayuwa a ƙasashen duniya yanzu.
Na wasu.
To banda nan koronan da ta haifar da wannan, ga jikar koronan kuma, faɗar Ukraine da Rasha.
Da Rasha.
Wani lardi ne wannan wajen wanda silently developed area, wani waje ne mai arziki da yawa, wanda in ba faɗan nan ya tayar da a san me yake wajen ba, ba a ma fahimci me yake wajen. Yawa, kaga wani waje ne wanda kaga da Ukraine din da Rasha, wannan lardin da kake ganin shi, wato South East, abin nan Eastern Europe, su wannan wajen suna da wani arziki mai yawa da kuma arable land da ƙasa mai yawa na noma, wanda suna fidda hatsi mai yawa ma duniya, suna fitarwa America da tarayyar Turai abinci mai yawa.
Mai yawa.
Sannan suna ba ma Afirka da ƙasashen Asia, wato musamman Misira da kuma Middle East, abinci kusan kaso wajen 50 zuwa 60 a cikin 100 nasu. Sannan kuma ita kanta Rasha ita take samar da iskar gas kamar kaso 60 ma ƙasashen Turai, Europe. To kaga yau wajen ya zamanto a takure. To sannan daɗin daɗawa a yau ɗin ga rikici tsakanin Isra'ila da Falastinu da kuma Gabas ta Tsakiya kusan gaba ɗaya. Saboda haka wajen fito da mai, wajen fito da hatsi, wajen fitar da kayayyakin masarufi yau da kullum, da zirga-zirgar shiga da fita wajen, shi ma a takure, a rufe. To kaga akwai matsala na cinikayya da wanda ya kawo tarnaki wa saya da siyarwa da samar da abinci wadatattu a cikin duniya. Wannan wajen ya kawo tsadar abinci. Da yau misali waje ne ana yaƙi, kafin a shiga wajen yaya kake gani? Ko ba haka ba? Sai a ce an ɗan ɗaga kafa, a zo a ɗan yi lodin abinci kaɗan kafin a gurguje a gurguje. To kaga abu zai yi tsada, zai zamo da matsala. To wannan wajen a duniyance ya kawo matsala. Kuma mu da yake Najeriya mun zubar da harkar noma, mun zamanto nomar kawai muna yin ta ne kawai gata nan, sai mun je mun siyo wani abu daga waje, abinci sai mun siyo daga waje, man fetur sai mun siyo. To yadda yake tsadan a can, haka za mu siyo shi mu shigo da shi Najeriya. To kaga wannan ya shafe mu a cikin gida Najeriya, domin kusan menene ba ma shigowa da shi Najeriya? Kusan komai sai mun shigo da shi Najeriya. To kaga wannan kenan. Bayan nan, daga cikin matsalolinmu a yau, mu je ga a matsalolin tsaro. Kaga matsalar tsaro wanda mun gado ta shekaru wajen tun daga 2009 da Boko Haram suka tada kayar baya. Kusan har yau ba a zauna lafiya ba a Najeriya. Kai, tun da aka yi ta rikice-rikice ma Plateau, Jos ne da ina ya haifi su Boko Haram, su mene, duk wannan ba a zauna lafiya da za a ce wai lafiyayyar zama ma a Najeriya yanzu. To sai zamanto nan wajen ne ya lafa, can wajen ya tashi, ko haka dai muke. To wannan abin in ka ɗauko shi a jumlace, asaran kuɗaɗe, asarar dukiya, asarar rayuka, asarar gidaje, sannan asarar filayen noma, asarar shekaru na noma da za aka yi, asarar masana'antu. Mu tattaro wannan asarar mu ga nawa ne, ba zai yi illa ma tattalin arzikin ƙasar ba?
Da gudu mako sosai, tunda wasu masana'antun ma guduwa Mutanen da suke ka da kake maganar noma, ai idan ka lura ba a maraya ake noman ba, a karkara Wanda kuma idan ka lura da yawancin matsalar tsaron a nan ƙauyukan suke, zaka samu an share wani ƙauyuka gaba ɗaya, an share su masu noma.
An gudu. ƙauyuka ake noma. Akwai wata makala da na bayar, wato paper presentation a Abuja, wato akan matsalar tsaro a Sahel, ƙasashen Sahel. To idan mun yi wani bincike akan mutanen da suke gudun hijira a Najeriya da wanda suka tsallaka ƙasashen makwautan Najeriya, da abin da ake kira IDP, internally displaced person, sun fi miliyan 4.
Sun fi
miliyan 4, sun fi miliyan 4.
To ai population ɗin wata ƙasa.
To kaga ƙauyuka manoman kenan.
Su ne.
Yanzu yau, Abdulhafiz, ka ɗauki jihar Filato, yankin noman Mangu da Bakwas da ina, ba a zauna lafiya ba. Ko ba haka ba?
Sosai.
Nomar bana ba a yi ba.
Ba a yi ba.
Mangu ba a yi wani noma ba, ina nomar take? Babu kasuwa yanzu haka. Jiya ba a ci kasuwar Mangu ba, satin da ta wuce ba a ci kasuwa ba, sati kai can baya masu yawa ba a ci ba.
Kasuwa ba.
Sannan nomar ba a yi nomar ba, Bakwasin ma ina nomar take? Makiyaya ba su yi kiwo ba. Mu nan Filato kenan. Balle ɗauko jihar Zamfara, mutane an tattara su, an kore su daga gidajensu, ba sa noma. Jihar Naija haka, jihar Sokoto, Katsina, ko ba haka ba, da sauran jihohi namu, Borno uwa uba da Yobe.
Katsina.
To ka yi lissafin yawan mutanen nan, miliyan ma an ce akalla miliyan 8 ma a yanzu mutanen da ba sa gidajensu. To su ne fa manoman fa.
Su ne, su ne.
Saboda haka noma ta ragu saboda yawan mutanen da suke noman ba su zauna ba.
Ya ragu sosai ma.
Sannan bayan haka, mu sake ɗaukowa cikin gida har yanzu, akwai abin da ake kira global warming.
Wato ɗumamar yanayi.
Ɗumamar yanayi. Wannan abu in muka lura da yanayin yadda ruwa yake ambaliya yanzu, ambaliya ko nan Jos nan an yi ambaliya.
An yi.
Shekaru kusan 2, 3, kullum duk shekara sai an yi ambaliya.
Shekara ma sai an yi duk shekara.
To haka abin ya shafi gonaki. Jihar Jigawa masu noman shinkafa da yawa, jihar Kebbi, jihar Taraba, jihar Adamawa, manya-manyan wato rice hubs na Najeriya, inda manya-manyan larduna da ake noman shinkafa, Duk ruwa ya cinye musu.
shinkafa.
An yi kiyasi shekara 2023 da muka wuce bara kenan, Da bariya 2022, in ka yi kiyasi, masana sun ce akalla wajen tiriliyan 6 asarar kayan noma da aka yi a wannan wajen.
bara. Tiriliyan.
Tiriliyan 6.
To kaga to kaga kaso mai tsoka a tattalin budget ɗin Najeriya.
Kaga ya ɗauki kaso mai tsoka ma a budget ɗin ƙasar. Tabbas.
To kaga wannan ko hukumar abinci ta duniya sai da ta yi kiyasin cewa ana iya fuskantar matsalar abinci a Najeriya tun cikin damunan baran nan da aka wuce.
Ga kuma babban bankin duniya ma
Ga babba, ai duk hasashen hukumomin duniya sun nuna cewa akwai hatsarin matsalar abinci a Najeriya saboda waɗannan matsaloli da suka tattaru. To bayan haka, daga 2023 ƙarshen wato watan Mayu da aka rantsar da gwamnati, sai gwamnati ta ƙara farashin man fetur.
Ta ce wa ai ta cire tallafi ne.
An cire tallafi, saboda haka farashin man fetur ya tashi daga naira 220 ya koma 600 da kaman 80.
To amma an ce ai masana tattalin arziki kuka ba da shawara a cire tallafi, a cire tallafi.
Mu ni dai a shawarar da na bayar, idan za a cire tallafi a tada matatun Najeriya tukunna. Ni a irin shawara ta ni dai kan wanda na bayar. In dai ni dai na ba da shawara, to wanda na bayar kenan. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma wasu masanan in su sun faɗa, ni ban sani ba. Sun faɗa abin da su suka sani, ni kuma abin da gwargwadon wanda Allah fahimtar da ni shine na ce a tayar da matatun Najeriya, ya zamanto duk man da za mu tace, muna da ɗanyen fetur, mu tace, mu tono fetur ɗinmu, mu tace shi a Najeriya. In mun tace ya zamo ya wadaci Najeriya, sai a cire tallafin, ni ban damu ba. Amma matuƙar daga waje za mu sayo, wallahi ni ban yarda a cire
To ai an ce matatar Dangote ta fara aiki.
To mu gani dai a ƙasa.
To a Daga cikin abin da kake maganan cire tallafin man fetur, ka san lokacin shi ne ƙungiyar ƙwadago ita ma ta tashi take ta ƙoƙarin ta ga ta kare haƙƙin talaka, saboda suna talaka ita kaɗai ce ƙungiyar da take iya magana da yawun talaka kuma gwamnati ta saurara.
Ni dai a gani a ƙasa.
So sai nake ganin gwamnati a wannan makon take cewa ba fa zai yiwu ta ce ta biya ma ita ƙungiyar ƙwadagon dukkanin buƙatunsu ba, domin daga cikin buƙatun da ita ƙungiyar ƙwadagon take faɗa bayan cire tallafin shine a ƙara albashi, mafi ƙarancin albashi, gwamnati ta samar da motoci ma talakawa, irin tunda fetur yana zai gagari talakan, tunda an riga da an cire tallafi, irin masu amfani da iskar gas. So sai gwamnati take faɗan cewa ba lallai ba ne ta biya duka waɗannan buƙatun, ko ta biya wasu daga cikin buƙatun.
To ana nan dai ana kan tattaunawa ai ko? Ina ga ba a dai biya wasu bukatun ba tukun.
Eh, ana kai. To ai ma da yawa ni ina ga ba a biya ba.
Bukatun suna da yawa, ba wanda aka biya ai. Wanne ne aka biya tukun?
Da ai gwamnati ta ce za a ƙara ma ma'aikata 35,000.
A bata ƙara ba, wannan ana kiran shi wage award ai.
Yes.
Ko ba haka ba?
Yes.
Wage award wato kaman tallafi ne kawai gwamnatin ta ba wa ma'aikata na naira 30,000 30,000 kowa. Ko babba ko ƙarami, kowa dai 30,000 za a bashi ya rage farashin kuɗin mota na hawa abin nan kafin a daidaita wani albashi za a sa mafi karanci. Abin da gwamnatin ta yi kenan a yanzu. Kuma ina ganin kaman tun daga Oktoba bata ci gaba da biya Bata ci gaba da biya ba.
ba a ci gaba. Tabbas na
Ya gagara ma ba a iya biya ba. Ko ba haka ba? Saboda haka kaga ba za a ce ma tun daga Oktoba, wata 10 da ta wuce, kaga yanzu wata 4 kenan ba a ma biya ba. Duka duka wanda aka biya ya wuce wata 2 ne ma ko wata ɗaya biyu?
Ɗaya ne.
Wata ɗaya ne ma aka biya. Saboda haka kaga akwai ma matsala har yanzu akan wannan. To amma abin da ake tattaunawar yanzu akai shine maganar cewa a samu albashi mafi karanci. Su kwadago da sun ce 200,000, sun ce su yanzu 200,000 ɗin ma ba za su tsaya kan 200,000 ba, sai ya wuce haka. Ko ba haka ba?
To Bari mu dan tafi hutu, dakta, ka sha ruwa. Idan mun dawo ma dora kuma mu ji ita ma irin ƙudirin da gwamnati, ko kuma in ce ko kuma irin salon da gwamnati ta fito da shi domin ganin cewa ta rage wa talaka wannan raɗaɗin tsadar rayuwa da ake ciki. Kada ku matsa daga akwatunan talabijin ɗinku, muna dawowa.
Unity.
Mai kallon tashar haɗin kan al'umma, shirin Najeriya a ƙarshen mako yake zuwa maka tare da ni Abdulhafiz Abdullahi Fago tare da Dr. Isa Abdullahi. Dakta, barka mu da dawowa.
To, barka, To, alhamdulillah,
Zan ce baba tun To, Dakta, kana mana bayani akan maganan albashi, ƙarancin albashi, ko kuma mu ce watch a watch da ƙungiyar NLC ɗin take cewa yanzu ma ƙarancin albashin ma ba lallai a tsaya a 200,000 ba.
Haka ƙungiyar ƙwadago ta ce. To kuma muna jin tatafar da suke yi su da gwamnati cewa su da farko sun ce a ba da, lokacin da aka yi ƙarin farashin man fetur ko, sun ce a ba da 200,000 ƙarancin albashi. To kuma yanzu daga wancan lokacin zuwa yanzu sun ce abubuwa ma sun daɗa rikicewa, wanda su lissafin su ma yanzu 200,000 ma bai ishe ma ma'aikaci ya ci abinci ba ma a wata ɗaya, Kwana 30.
Ƙara rikicewa, wata.
Saboda haka su ba haka ma za su tsaya ba. To kaga akwai abin da za a duba da yawa.
Na'am. To Dakta, na'am, ci gaba.
Abin da Abin da nake gani, kaga ita gwamnati yau duk maganganunta za ta ce muku ba kuɗi. Kuɗin babu abin da za a iya biyan wannan.
Babu kuɗi, Tabbas, tabbas.
Idan aka ba da wannan, ya za a yi wa mutane aiki a ƙasa? Ko ba haka ba? Sannan kuma ita ƙungiyar ƙwadago za ta ce an mai da ita kawai a yi amfani da ita a wuce kawai, ba ta da wani abu katabus a cikin ƙasa, ma'aikata ba sa iya cin abinci, balle ma su ce za su gina gida muhalli nasu na zama. Saboda haka kaga ni abin da nake gani yau, kaga na yi wasu maganganu wani lokaci can, idan ka ɗauki ƙasashen Afirka, ba ƙasashen Turai ba, Afirka, ƙasar Afirka ta Kudu ƙarancin albashi a wata ya kai 200,000 da kamar mu ce kamar 15 a wata.
Wato Afirka ta Kudu.
Afirka ta Kudu. Ƙasar Cote d'Ivoire, kwata abin nan Ivory Coast kenan, albashi mafi karanci ya kai kamar naira 115,000, ƙaramin albashi.
Ƙaramin albashi.
Eh, a darajar naira kenan. A ƙasar Morocco, ita tafi kowace yawan albashi a Afirka, ana ba da kamar 350,000 albashi Na ma'aikaci a wata.
Albashin ma'aikaci.
To kaga wayannan ƙasashen kana iya cewa ba su ma kai Najeriya arziki ba.
Ba su kai ba, ba su kai ba.
Ba su ma kai Najeriya arziki Ko ba haka ba?
Ba su kai ba. Haka yake.
To ko da ko mu kuma a yawan ma'aikata, Najeriya ba ta fi su yawan ma'aikata ba. Mun fi su yawan mutane, amma ba mu fi su yawan ma'aikata ba. Sun fi mu yawan ma'aikata. Bari in baka Misira. Misira, ƙasar Misira, albashi a can ya kai aƙalla 100,000 ƙarancin albashi. Sojoji kawai miliyan kusan 2 ne soja kawai.
Soja kawai.
Soja kawai. Ka gane? Mu har yau sojojin mu 100,000 ne ko da wani abu, ko 200 da wani abu. Ka gane ko? Saboda haka ba mu dinga shiryawa in za mu yi abu gaskiya, mu zamanto mutane wallahi da muka san me muke yi.
To dakta, mu dawo magana a matsalar tattalin arzikin nan. Idan ko kuma ce tsadar rayuwa, da ka je kasuwa zaka siya abu sai ka ji dala ta hau, sai ka yi tunanin cewa akwai idan
Ko a Najeriya ma muna kashe dala ne.
Ko ɗazu da safe da zan
Ko muna da dala naira ne a Najeriya.
Ko ɗazu da zan fito, muna hira da wata take ce mun ai ita ba taɓa maganin dalar nan ba, amma sunan dala kam.
Amma Malam Abdulaziz, ya kamata fa a sa mana hotunan dala fa a Najeriya fa gaskiya fa.
Wallahi.
Ko a jikin kuɗin mu za mu ɗan yi hoton dala ne mu sa ne ana ɗan gani. Ko a dinga liƙa mana dala muna gani.
Majalisar Dattijai da babban bankin Najeriya suna, ita majalisar ta ce za ta iya hawa fa kujerar naƙi akan bukatun da ita CBN ta fito da shi akan matsalar da akan kujerar akan ita wannan dala ɗin. To wai me yasa ni dala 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 ɗin nan?
To Abdulhafiz, dala ta zama kuɗin siyasar duniya. Amerika ita take juya akalar duniya yadda Allah ya hore mata, yadda ta ga dama take yi. Zamaninta take ci ita ma. Saboda haka tana da ƙarfi na tasiri a matsalar tattalin arziki na duniya, kuma tana da arziki sosai. Bayan haka tana da yadda take yi ta tattaro jama'a su zamanto suna mutane suna ƙarƙashinta da ƙasashe. To wannan ƙarfa-ƙarfa da take da shi shine yasa kowa yana shakkanta, ana amfani da kuɗaɗenta a matsayin kuɗaɗen kasuwanci da cinikayya na duniya. Yanzu babban bankin duniya Da kuma hukumar lamuni ta duniya, wato World Bank da IMF, suna da babbar alaka da dala, domin America ita ce take da kaso mafi tsoka a cikin waɗannan bankin duniya da kuma hukumar lamuni ta duniya. Saboda haka kuɗin dala ya zamanto ko ina da ita ake kasuwanci a ƙasa ƙasa a duniya da Najeriya ma gaba ɗaya. To kuma da dalar nan ake auna a mizanin nauyin abin da ake kira gold cover ko gold standard na duniya, da farashin dala ake auna shi. Kuma wannan zinari shi ya ba kowane kuɗi na duniya darajarsa.
Daraja.
Kuɗin kowace ƙasa ana auna darajarta ne da ƙarfin zinari. To zinarin sai aka mai da shi zuwa dalar Amurka, ƙarfin dalar Amurka ake auna da shi. Saboda haka da shi ake cinikayya a cikin duniya gaba ɗaya. Kuma mu Najeriya, ita ƙasar Amurkar da kuma sauran ƙasashe masu alaƙa da Amerika su ne manya-manyan abokan kasuwancinmu. Su muke kai wa fetur su saya daga wajen su, mu kuma muke siyo manyan abubuwa da muke buƙata mu shigo da su cikin gida Najeriya. Saboda haka wannan matsala ta dala ta samo tushe tun daga lokacin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya hau mulki a Mayu, watan Mayu shekarar da ta gabata. Ana sai da dalar nan a kasuwar bayan fage ma naira 700 ne da kamar 50 a lokacin da ya hau. To kaga yanzu dalar tana naira 1,000 da kamar 500 ma haka.
Tabbas tana kai.
To kaga ya ninka abin da da yake kenan.
abin da
To abin da wannan yake gaya maka a taƙaice a tattalin arziki, ba sai mun yi wani nisan magana ba, kamar da kana sayan abu ne 750, sai farashin abin ya koma 1,500 daga shekarar bara zuwa bana. Abin da ya faru kenan kawai. Saboda duk abin da zaka je ka saya a kasuwar duniya, to sai ka cike musu naira 150, naira 1,500 ya zamo madadin dala ɗaya.
Dala ɗaya.
To kaga kenan ka yi double, ka ninka abin da dama kake saya, farashin da kake saya kafin ka siyo shi ka kawo cikin gida.
Ka ninka.
To kaga wannan abin shine ya shigo mana, ya zamanto ya shafi duk abin da muke yi. An ƙara farashin man fetur can gefe ɗaya, wanda ya shafi dukkan zirga-zirgarmu na sufuri, ya shafi harkar noma gaba ɗaya, ya shafi ilimi da ilmantarwa, ya shafi bankuna da duk abin da muke a ƙasa. To wannan kuma dala sai ta siyo mana tsadar kaya daga waje, ta shigo mana da shi.
Shigo da shi.
Tsadar kaya daga waje, ana global inflation na farko kenan. Namu kuma shege da hauka, sai ga muka daɗa ƙara kuma ma matsalar lalacewar darajar naira, sai zama wani ninkin barinki ya shigo mana.
Tabbas, wannan shi ne shege da
To kaga abin da mu ya karu mana kenan cikin ƙasa. Saboda haka matsalolin suka zamo yanzu misali 2019, 2019, buhun shinkafa masana suna cewa 50 kg, wato kilo 50, Tana naira 25,000 ne a 2019.
Kilo 50.
To a yau fa?
Ta kai 50,000 ba.
60,000 da 70.
60, 70.
Haka ake saida ta. To kaga duk waɗancan abin in ka tattara su, su suka haɗu suka haifar da wannan wannan matsalar.
suka haɗu. Tabbas. To dakta, daga cikin ita matakan da ita gwamnatin tarayya take ƙoƙarin ɗauka, na ga ta ce za ta buɗe rumbun abinci inda za a fitar da kusan tan 42,000, kuma ta zauna da 'yan kasuwa, kuma su ma sun yadda za su fitar da kusan tan 60,000. Wannan kenan matakai uku da ta ce za ta ɗauka, kuma ina son mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya mu gani ko zai iya kawo mana maslaha a wannan tsadar rayuwar da ake ciki. Sai na ukun da take cewa idan har waɗannan biyun duk ba su kawo tsadar rayuwa, ƙarshen tsadar rayuwa da ake ciki ba, to fa za ta ba da dama ga ƙasashen waje su shigo da abincin domin abincin ya wadatu. To ya kake ganin wannan matakan da ta ɗauka?
To gaskiya ni tsakani da Allah, a cikin matakan da gwamnatin tarayyar Najeriya yau ta ɗauka, ba wanda hankali na ya fi kamawa kamar wannan matakin da suka ce za su ɗauka. Domin ni duk abin da nake ta faɗa, kar mu rufe iyaka sai mun samu abinci ya wadata.
Ya wadata.
Muna ɗauke rufe iyakan kaɗan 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 kaɗan. In mun noma kaso 50, sai mu dakatar da kaso 50 daga shigowa, sai mu samu 50 mu cika. In mun noma 70, sai mu ƙara dakatar da 20, kaga mun samu 30 can waje, 70 gida, ko ba haka ba?
Haka yake.
To haka ya kamata mu yi. To sai muka rufe tun bai wuce guda 20 bane muke noma a cikin 100. To kaga dole mu samu matsala, dole a samu hawan farashi a wannan wajen.
Haka yake.
Wanda suka ɗan saci hanya suka je suka shigo da shi a barauniyar hanya, kaga zai yi tsananin tsada da kyar a samu.
Saboda suna risking din life ɗinsu ne.
Kaga To kaga yanzu ni Abdulhafiz, abinda nake gani shine, gaskiyar magana, gwamnati ta ce za ta fitar da abinci wajen ton 42,000.
Sosai, sosai. 42.
To tambaya, tana da wannan abincin a ajiye? Muna da silos, muna da wato rumbuna na ajiye abinci, muna da Federal Food Reserve Agency, muna da shi ai. To akwai abincin a ajiye, a tabbas akwai a ajiye? Tambaya ta farko kenan.
Kar a zo a irin wannan kuɗaɗen da aka ce an No.
Ka gane, ni tambayar da nake so kenan. Ba na son mu zamanto mutanen da kullum talakan Najeriya ya ɗauke mu maƙaryata.
Tabbas.
Mu da muke shari'a ce duk ƙarya muke faɗa.
Haka yake.
A ce kai ka san tattalin arziki ka faɗa na ƙarya ne ma baka san komai ba. Amma akwai abincin a ajiye a zahirance? Tambayar farko kenan.
Na'am.
Tambaya ta biyu shine, idan akwai abincin a ajiye, wa za a baiwa ya je ya raba?
Ya je raba.
Wa za a baiwa ya je ya raba? Gwamnoni ne za a yi ba a basu a ce an baku ku je ku raba ma talakawanku, ko kuma ministoci ko sanatoci ko mambobin majalisar tarayyar Najeriya ko wakilan al'umma na ƙauyuka, ko kuma talakawan ne za su yi layi da kansu su karɓa, ko cooperative za a kafa a ce kowa ya je ya saya da farashi mai sauƙi? Wace hanya za a bi a ba talakan abincin da ya kamata ya je wajensa? Wannan tambayar ya kamata mu ansa ta.
Tabbas.
Sannan bayan haka, idan mun yin haka, za mu ji tsoron Allah, masu rabawan da masu damar su raba, a raba shin ba a ɓoye shi ba, ba a hana wa'yansu a ba ma wa'yansu ba, ba a ce wannan ba ɗan siyasa na bane a ba ma ɗan wancan jam'iyyar, ba a ce wannan ba kabila na bane a ba wancan kabilan, ba wannan addini na bane a ba wancan addinin. Za mu yi adalci a wajen rabawan in ya zo, kuma zai wadaci mutane wannan wanda aka zo da shi na gwamnatin? Wannan tambayoyin in babu matsala to zai yi aiki.
Zai aiki. To amma ni
Ka gane? To sannan banda nan, na yarda, Abdulhafiz, idan gwamnati ta zauna da masu kasuwancin shinkafa na ƙauye, wato wanda nake nufi da na ƙauye, wanda suke zuwa gonakin talakawa su siye shinkafa su tattara su ajiye a store store.
Stove.
Da su nake yi, masu kasuwanci ƙauyawa. To su tattaro abincin da suka ɓoɓɓoye, amma gwamnatin jihar Kano tana barazanar amfani da ƙarfi. Kar ta yi amfani da ƙarfi, ta yi amfani da ƙarfin gwamnati amma da diplomasiya da siyasa, domin amfani da ƙarfi yana iya yiwuwa a karya farashin, a ƙwace, a yi gwanjansa, amma kuma daga nan ba za a sake samun wani ba.
Da kake magana
Domin an karya su kenan, daga nan ba za su yi abin nan ba. Amma idan aka
Da kake maganan a shi na gwamnatin jihar Kano, na karanta rahoton kuma na saurari shi jami'in da ya ce za su bi duka rumbunan da aka ɓoɓɓoye abinci domin su fito da abincin su siyarwa da talakawa.
Na'am. Ɓoɓɓoye. To kaga Akwai matsala, akwai matsala. Misali yau abinda nake so, kar mu yi amfani da ƙarfi.
A yi diplomasiya.
Da amfani da ƙarfa ƙarfa da ƙarfi da rashin ilimi kullum fa, ni fa na tsani wannan fa da ka gani fa, ba ni son rashin amfani da ilimi. Mu daina ajiye ilimi da ilmantarwa, mu daina amfani da ƙarfi kawai. Shi yake kawo matsalar rufe bodan mu, amfani da ƙarfi ne. Janye tallafi na ƙarfa ƙarfa kawai, shi amfani da ƙarfi ne. Saboda haka me ya kamata mu yi idan muka je da ƙarfi aka kama 'yan kasuwa, aka dinga dukansu, aka fasa musu shaguna, shikenan sun kare, sun kare. Ina arzikin da za su sake yin jari? Watakila sun je ƙauyukan nan. Ni mu raba ma 'yan kasuwan kashi biyu. Wanda ya je kasuwa ya samu shinkafa da tsadarta, ya saye ta, ya kawo ya ajiye, yana siyarwa kaɗan kaɗan, kaga yana da shi a sto shi ma.
Tabbas.
Ya je kasuwa haka ya samu, ya saya ya kawo.
Kawo.
Mu duba kuma wanda ya je gona tun ba a girbe ba, Ya saye shi kuma ya ƙi siyarwa, ya ɓoye.
Ya siya. Gaba ɗaya.
To wanne muke magana da shi? Kaga wanda ya ɓoyen nan, wanda ya tara da yawa, yana jiran ma sai ta kai tiya ₦5,000 watakila kafin ya siyar, ko ba haka ba? To wa'annan ɗin su suke da shi da yawa a ajiye. Abin da za mu yi da su shine to a zauna da su a diplomasiyance. Ƙasa ta shiga matsala.
Tabbas.
Ko ba haka ba?
Sosai.
Mun sani da ka sayi tiya ₦1,500, to kai yanzu za mu baka ₦2,000 mu sayi tiya.
Sayi tiya.
Sai mu saye shi tiya, wato duk mudu ɗaya ₦1,000 kenan.
Kenan.
To kaga idan gwamnatin ta saye shi a 2,000, Ko da dai an takura musu, ba su ci ribar da suke so su ci ba.
Ba su ci ribar da suke buƙata ba.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
An saya a 2,000 misali, sun saya 1,000. Ko kaga sun ci 1,000, mu je a haka. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ita gwamnatin sai ta saya da ya ta ƙari akan ton ɗinta 42,000, sai ta ƙara wani 200,000 ma misali ton ɗin. Ko ba haka ba? Daga wajen wayannan mutane ta saya da tsada, mu ce a ce ta saye shi duk tiya ɗaya 2,000, sai ta zo ta ce to ita tana siyarwa talakawa tiya, ka san mudu biyu kenan a tiya ɗaya ko?
Tabbas.
To mu ce ta siyar da duk tiya ɗaya ma naira 1,500, ita ta rage wa talaka naira 500 akan tiya, kuma ana samu akan lokaci. Kaga wayancan ba su razana da gwamnati sosai ba, kuma sun dan samu abin ko ba haka ba?
Sun samu abin da za su
Kuma ba kare bin da mu.
Wato an yi abin da ake cewa cike lafiya baka lafiya.
Ko ba haka ba? Cike lafiya baka lafiya, ko ba haka ba? To kaga a maimakon mu karya su, in an karya su, su gobe ba su dawo sun saya ba, ba a iya nomar ba gobe, manoman ma in sun kawo ba mai saya. Mu zamanto ita gwamnati kuma ba kullum za ta shiga tana ba mu abinci kullum kullum ba. To me aka yi kenan? Saboda haka a yi amfani da basira da hankali. Idan wannan dabarar taki, to in sun iya ruwa ba su iya laka ba, ko ba haka ba? Sai a buɗe iyakar Najeriya.
Tabbas.
Yawa, kuma abincin da zai shigo, mu fahimci wani abu, ƙasashen duniya yadda ake tallafa man fetur, ana fa tallafa abinci fa a wasu ƙasashen. Gwamnati tana subsidizing abinci a wasu ƙasashen.
Shi ya kamata yanzu ma talaka ya samu.
Yanayi da muke ciki yanzu yanayi ne na rashin abinci, kuma ita gwamnatin kanta ta sani, hukumomin duniya kamar yadda ka faɗa, Bankin Duniya yanzu ko ta yi maganan akwai hasashen rashin ƙarancin jihohi bakwai.
Jihohi bakwai Daga nan arewa.
Ko tun cikin damuna hukumar abinci ta duniya, Food and Agricultural Organization, ta yi mana danja, Ta mana hasashe, ta mana danja za a samu matsalar abinci a Najeriya.
Wannan hasashen.
Lura da abin nan da na zayyana maka, yan gudun hijira, rashin tsaro, rashin cikakken kayan noma, ambaliyar ruwa, bai da dai waɗannan dalilan da na zayyana mana su tun daga farko. Saboda haka kaga an riga an shigo wannan yanayin gashi. Saboda haka abin da za a yi, muna yanayi ne emergency situation, wato tsari ne na gaggawa.
Gaggawa.
Muna neman agajin gaggawa.
Gaggawa, na'am.
Saboda haka talakawan Najeriya ana buƙatar agaji na gaggawa, saboda ana kasa cin abinci. Abinda da baka sani ba, Abdulhafiz, yaya ne a Najeriya har zaka ga Bahaushiya ta fito zanga-zanga?
Gaskiya.
Ai kai ma ka san abin Bahaushiya ba da hijabi a jikinta.
Tura ta kai bango. A gaskiya tura ya kai bango.
Ne wannan abu ai ya riga ya zama Bahaushiya da ba za ta iya fitowa ta yi magana mai ƙarfi ba a bayyana mutane, ta zo tana zanga-zanga.
A jita sosai.
Kai ma ka san abu akwai abin a duba a wannan wajen. Saboda haka kar mu dinga tsallake abin da ya kamata mu yi nazari akan shi, mu dube shi. Kuma na ji daɗin yadda gwamnatin ta fara ɗaukan wayannan matakai. Kuma idan misali yau ta kai ga amma ni ina daɗa duba wani abu har yanzu, Abdulhafiz, duk da muna raɗe raɗin ma cewa an ajiye abinci, abincin fa ya yi karanci a cikin ƙasar nan. Abinci ya yi karanci a Najeriya.
Wato ta ɗauki mataki na ƙarshen ta fara da shi.
Ina ga su fara ɗaukar na farkon tukunna.
Ok, fitar da
Eh, su in dai akwai, kamar yadda na yi magana, ai na ce in akwai, Kar dai a yi ta mana surutu cewa akwai, ban in je in ɗaura akan cewa akwai a fitar, ni kuma ban tabbatar akwai ba.
ka yi wasu tambayoyi. Kuma ni akwai tambayar da kai wacce ta ja hankali na.
Ko ba haka ba?
Idan ka lura, lokacin da aka yi COVID-19, wato corona, gwamnati ta fitar da tallafi na abinci da aka ce za a ba wa al'umma, wanda al'umma a wannan lokacin zancen gaskiya sun sa rai za su samu wannan abincin. Aka mika hannayen gwamnoni da wasu, wanda za ka samu gunduma wanda suke da mutane akalla 5,000, sai a ɗauki abincin da mutum ɗaya ma a gidan shi ba zai ishe shi ba a bashi.
To ai Abdulhafiz, tambayoyi na kenan da ni.
Su ne tambayoyi.
Ko mun tsallake tambayoyi, ai ba an samu ansoshi na ba. Ai muna buƙatar ansoshin tambayoyi na gaba Ko ba haka ba, Abdulhafiz?
waɗannan amsoshin. Haka yake. To, akwai wasu alƙalima waɗanda masana tattalin arziki irin kuke faɗan cewa waɗannan alƙaliman guda uku wanda da ƙasa ta same su, to tabbas kaman tana kaman jirgi ne a teku yake ƙoƙarin nitsewa.
Eh?
Na farko shine matsalar wato rashin aikin yi ga matasa, wanda duk Najeriya tana fama da wannan. Sai wannan na biyu hauhawan farashi, sai na uku matsalar tsaro. To ya gwamnati za ta kawo ƙarshen waɗannan abubuwan, Dakta?
Wato gaskiya lokacin da gwamnatin Najeriya take maganar canja dala, ba janye tallafin naira daga dala.
Daga dala.
Wato ka san da dala ta ɗan daidaita, duk ƙasar duniya da ka ganta, kowace ƙasa da ka ganta, musamman ƙasashe masu tasowa, ba su bar kuɗinsu kawai ta daidaita kanta ba. Ba su bari ba.
Ok, to ya suka yi?
Ghana ba ta bar kuɗinta haka ba, Cote d'Ivoire ba ta bar kuɗinta haka ba, Misira bata bar kuɗinta haka ba, Morocco bata bar kuɗinta haka ba, Saudiya bata bar kuɗinta haka ba, Malaysia bata bar kuɗinta haka ba. Kowace ƙasa tana da national monetary policies nata, manufofinta da kuma dabarbarinta da take yi wajen daidaita darajar kuɗinta. Daga cikin wannan babban mataki da ƙasa suke ɗauka shine wato fixed value, ko kuma su suke cewa ga darajar kuɗinsu, abin da za su yi cinikayya da shi. Kuma suna iya yin haka ne matuƙar suna da yawan kuɗaɗen ƙasashen waje da ke shigo musu. Idan yau Najeriya tana so ta ce ƙarfin naira 50 ne dala, za ta iya yi.
Ta yaya?
E, in tana da yawan dala da yawa, sai ta shigo da shi ta malala kasuwanta da dala.
Da yawa. Da dala.
Kasuwan canjin kuɗi ko ina dala a wadace, kuma tana da reserve da za ta tallafi naira.
Naira.
In nairan ta faɗi, ta za ta biya cikon, saboda mutanen ƙasar su je waje su siyo abinci da arha,
Arha.
su shigo da shi da arha. To lokacin da Najeriya muka ce za mu janye tallafin da muke ba naira, ko ni na yi tunani gwamnatin ƙasarmu ta shirya akan cewa muna da ta yi ƙididdiga, domin ni ba wanda ya gayyace ni ya ce in yi bincike ko in kawo wa gwamnati shawara ko wani abu. Ni dai na ɗauka masanansu sun musu wancan binciken, masana tattalin arzikin da suke da su a gwamnati sun yi wannan binciken. Domin ni ba zan taɓa ɗaukan cewa zan iya yarda gwamnatin ƙasa mai arziki, masu manya-manyan cibiyoyin ilimi da nazari, a ce ta ɗau mataki kawai ba ta yi shawara da manya-manyan masana na cikin ƙasa ba. Ba zan ma yarda da wannan tunani na ma ba zai je wannan wajen ba, saboda ban taɓa ganin ƙasar da za ta yi wannan irin misali, ko in ce rashin hankali da za ta yi irin wannan abun ba. A dan ba ƙasar da za ta yi wannan rashin hankali haka kawai mu ɗauki mataki ba mu zauna da masana manya-manya akan wannan abun sun ba mu shawara abin da zai je ya dawo akan abun. Ni ban yarda ma da haka ma wai an yi haka ba. Ya kamata a ce mun yi nazari cewa Najeriya tana da manya-manyan tubaloli na production, wato sarrafa abubuwa da kuma manufacturing wanda ake masana'antu, wanda idan mun rage darajar kuɗinmu, kayanmu da muke sarrafawa a Najeriya za su zamanto sun yi sauƙi. Ƙasashen waje za su zo da yawa su sayi kayan saboda sauƙinsa. To a wajen riban da za mu ci da yawa, tunda ana zuwa ana saya, zai maye mana gurbin wancan asarar da muke yi. Kuma an saya yayi yawan gaske, zaka ga sai mu ninka ma asarar da muka yi. In mun yi ta tiriliyan 1, sai mu ci riban mu ce tiriliyan 3. To kaga mun miyar da tiriliyan 1, mun ci riban tiriliyan 2 misali. A masana duk shine yake ce maka elasticity concept, yanda yanayin abin da mu muke sarrafawa da kuma in an rage mishi farashi, yawan mutanen da za su zo su saya. To na ɗauka mun yi wannan nazarin, mun duba mun gani. Sannan na biyu, na ɗauka gwamnatin ta riga ta zo da waɗansu manya-manyan manufofi akan daƙile matsalar tsaro kamar yadda ka yi tambaya. Tsaron nan shine kan uwar gamin duk matsalolin tattalin arzikin ma yanzu. Ba a yi noma ba, an rurrusa gidaje, an rurrusa masana'antu, an hana mutane aiki ma da wasu suke yi, an rushe wajen aikin, gonaki an hana. To yawan marasa aikin yi kuma karuwa yake yi.
Wasu masana'antun ma sun gudu.
Wasu masana'antun ma sun tattara sun bar kasa sun tafi saboda matsalar tsaro. Wa'anda aka ce ana tsammanin in an rage darajar naira za su shigo, ba su shigo ba. Wanda suke ciki kuma sun gudu sun tafi. To kaga mun shiga halin haula'i kamar yadda ka, amma kaga babu matsalan aikin yi, babu matsalar lafiya ta tsaro, ga hawan farashi. To kaga matsalolin da muka yi. Saboda haka ya kamata don Allah mu dinga zama muna wani nazari mai ƙarfi. Akwai cibiyoyi na nazarin tattalin arziki. Tattalin arziki fa ba abu ne fa da kawai mutum kawai in ya zauna kawai da ka kawai fa zai yi magana ba. Inda a ce da ka kawai ake, to meye ma'anar a karanta tattalin arziki a jami'a? Da kowa ma ya iya, da ba ma amfanin a karanta shi ma a jami'a. Amma yanzu kana magana, kowa ya iya tattalin arziki, kowa da wanda ya sani da wanda bai sani ba da wanda bai da alaka da ita, kawai sai dai kawai a shaci faɗi kawai da ka. Amma ɓangare ne da yana buƙatar nazari da bincike mai zurfi. Sai an yi rubuce-rubuce, sai an yi lissafi mai zurfi kafin a fitar da matsaya a kan shi. Amma haka kawai mutum kawai ya je shagon mai shayin shi, ko shine dan siyasawa ne, ya riga kawai watakila ma ana neman secondary school certificate a wajen shi ba a samu ba, kawai dan shine dan majalisa ya fi kowa ilimi. Shi yanzu tunda ya shiga majalisa ya fi kowa ilimin tattalin arziki, shine zai faɗa muku ya ce daga ya tashi ya faɗi kaza kawai dole a yi.
To kuma a haka muke ta tuntuɓe, tuntuɓen kenan da muke ta yi, mu ta faɗi mu kasa tashi. Ya kamata gwamnati tana da economic think tank, kuma su ba da shawara babu kwaɗayi, babu tsoro.
Eh, wato kawai
su ba da, su tsage gaskiya, kar su kalli idon shugaban kasa, su tsage su gaya mar, ranka ya daɗe, kaza za mu yi, kaza ya kamata a yi, a bar kaza, in mun yi kaza ba zai ba mu abin da muke buƙata ba, ko a biya su ko kar a biya su, su faɗa. Sannan bayan haka ya zamanto ba mu jin, ba mu tsoro, ka faɗi gaskiya yadda take, Ka faɗe ta a yadda take.
Yadda take.
Saboda haka muna buƙatar wannan, kuma gwamnatin a faɗa mata ta ji. Wallahi duk ƙasashen da suka ci gaba a duniya ba su zubar da masu ilimi gefe sun ibi marasa ilimi suka yi tafiya da su ba. In aka tafi da ilimi, komai za a ga hasken shi, amma in an ajiye ilimi gefe, kowa da kayan yin abu, to wallahi rami za mu faɗa. Abdulhalim, Abdulhafiz, rami za mu ka dosa, kuma za mu ta faɗa ramu, ba za mu fita ba.
To da kake magana a gaya wa gwamnati gaskiya, na tuna tsohon shugaban babban bankin Najeriya wanda ko ɗazu na ga bidiyon shi da yake faɗan cewa gaya wa gwamnati gaskiya shi ya causing ɗin shi aka kore shi ma aiki.
To ba sai a yi ta causing ba. Yanzu baya ya mutu ba, gashi yana raye ba?
Sosai.
Ya daina cin abinci a duniya, yana cin abinci. Kuma ina gwamnatin da ta kore shi, ina take ita yau? Ina ita gwamnatin take?
Ba ta nan.
Ba ta nan ma, ba a san tana nan ba. Kuma ita gwamnatin ta fito ta ce ga gaskiyanta na koren shi, ta faɗa mu ji. Amma shi har yau yana alfaharin da cewa ya faɗi gaskiya ne aka kore shi. Saboda haka gaskiya dokin ƙarfe ne, kuma in ka faɗe ta ka tsaya a kanta. Yawa kai kawai kai ga iya gaskiyar magana kawai. Ni ina jin mamakin masana tattalin arziki da masana wanda za su shiga cikin gwamnati kawai su laɓe. To ka faɗi gaskiya mana.
Wayan ce
Ka faɗi gaskiya. Wallahi rashin yin gaskiyar nan babu wani abin da yake cutar ƙasarmu illa rashin yadda da gaskiya. Illa kawai duk wannan matsalolin mu rasa ma ya za mu yi mu fita, ba mu yadda da gaskiya ne mu yi aiki da gaskiya ba kawai.
To a daga ƙarshe, mai sauraro, ina fatan za mu yi amfani da gaskiya duk inda ka sami kanka, ka gaya wa gaskiya, domin rashin gaya wa kanmu gaskiya shi jefa mu a halin da yanzu muke ciki. Kuma a haka muka kawo ƙarshen shirin Najeriya a ƙarshen mako na wannan makon. Da fatan ka ilmantu kuma ka fa'idantu da wannan shiri. A madadin tashar haɗin kan al'umma Unity TV da ta kawo maka shirin, ni Abdulhafiz Abdullahi Fagwad na shirya shirin nake cewa mu ƙarasa hutun ƙarshen mako lafiya, sai wani makon idan Allah ya kai mu.